أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma agogon Najeriya, Kamaru da Chadi da Nijar. Waɗanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntube mu a lambar mu, su kira mu kai tsaye a lokutan da muka ba da, ko kuma su tura mana sako ta WhatsApp ko ta SMS. Muna roƙon Allah shi ci gaba da yi mana jagora. Wannan lokaci na damuna lokaci ne wanda akwai, za mu iya kira, wasu sanyi da yake taso ma mutane, musamman abin da ya shafi abubuwa guda uku. Na farko, akwai wanda suke da matsala ta tari. To daga an ce ruwan damuna ya sauka, wasu ba za su yi tarin da sanyi ba sai lokacin damuna, sai ka ga suna ta tari. Kadara manya ne, yara ne, maza ne ko mata ne. Wannan fa'ida da za mu ba da za su taimaka musu gaya. Sannan akwai waɗanda idan damuna ta sauka za su fara wata irin mura wadda take riƙe maƙogwaro, maƙoshi, ko kuma wadda take zubar da majina. Kaga majina tana fita yadda ka san ruwa. Da mutum zai haka da kansa za a ga ruwa ne kawai yake fita. Wannan faɗin da za mu ba da zai taimaka ma masu irin wannan lalura. Wasu idan damuna ta zo, wannan sanyin da ake na damuna zai saka sa musu wani irin ciwon kai ya ƙi sauka, wanda irin wannan ciwon kan mai muku wannan magana yanzu yana ɗaya daga cikin irin lalura ta, wanda in dai aka ce damuna ta sauka to nakan ɗan samu irin wannan matsala ta ciwon kan, ni da nake muku magana. To ga wanda suke da waɗannan cututtuka da muka ambata guda uku, to akwai abubuwa da ya kamata a tsaya a yi amfani da su, wanda za mu faɗe su, za ku haɗa su da kanku. Daga damuna ta zo, to sai ya zama to kana da waɗannan kayayyakin a ajiye, kawai za ka riƙa ɗauka ne kana dafawa. Shayi ne, shayi ne yadda ka san shayi haka yake, bai da bambanci da yadda ake dafa shayi. Idan yara ne a dafa, maimakon shayin da ake musu da ti da madara da Lipton da waye, to shi wannan kar a yi shi, za kuma a sha shi cikin ƙoshin lafiya kamar ana shan wancan ti ɗin da aka saba sha adatan, sai dai kawai bambancin su wannan za a sa milo, za a sa madara, shi kuma wannan ba a sa milo, ba a sa madara. Yaya kayan haɗin suke? Abubuwa ne guda huɗu. Na farko za a samu lemun tsami, sai ku rubuta lemun tsami. Zan haɗa muku haɗin babban mutum wanda zai sha a rana ɗaya. Lemun tsami guda ɗaya ƙarami, za a samu ɗanyar citta ƙanana guda biyu ko ɗaya babba, za a ɗibi kanumfari kamar rabin ƙaramin cokali, za a ɗauki tafarnuwa sili ɗaya, ko mu ce wato ƙwallo ɗaya. Ina da tafarnuwa a nan kamar wannan, irin in an ɓare sili kenan wannan. To waɗannan abubuwa guda huɗu su za a haɗa: ɗanyen citta, lemun tsami, kanumfari, tafarnuwa. To wannan su ne haɗin mutum ɗaya, babban mutum. Za a haɗa su sai a zuba ruwa kofi ɗaya babba, kofi ɗaya babba. So in an dafa shi kamar yadda ake dafa shayi zai ɗan rage yawa, sai a cire waɗannan. Dama za a zuba ruwan, za a tace waɗannan abubuwa. Shi kenan haɗin. Sai ka ɗibi zuma cokali ɗaya babba sai ka zuba. Za ka sha shi kamar yadda kake shan ɗanɗanon shayi, ya ma fi ɗanɗanon shayi daɗi. To wannan duk mutumin da ke waɗannan cututtuka da na ambata guda uku, domin ni na yi ba so ɗaya ba so biyu ba, kuma ina yi, saboda na gaya muku waɗannan cututtuka cikinsu ina da ɗaya, shine mai fama da tsananin ciwon kai idan aka ce damuna ta sauka. Na biyu, mai fama da mura wanda za a ga ruwa na ta zuba a hancin shi. Na uku, mai fama da tari, tari wanda za ga yana riƙe maƙoshi, mutum ya ta tari.
Ko majina tana fita ko ba ta fita. To ku haɗa wannan cikin wannan lokaci na damuna, zai taimaka muku matuƙa gaya. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya warkar da marasa lafiyar mu. Mu da muke da 'yan lafiyar da muke takama da ita muke yawo cikin al'umma, Allah ka dawo mana da ita kuma ka ba mu ikon amfani da ita wajen da'a gare ka. Waɗanda suke asibiti kuma Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke gida a kwance Allah ka san su, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke yawo da lalura a jikinsu suna nan suna yawo da ita, Allah su ma ka warkar da su ka ba su lafiya. Muna tausali da wannan lokuta da wannan kwanaki da muke, Allah ka albarkace mu, ya yi muku albarka masu kallo na maza da mata, yara da manya, duk inda kuke a duniya. Ina mika fatan alkhairi a gare ku. Kada manta da wannan tasha cikin addu'a da subscribing da sharing da comment. Ka tura wannan sako duk inda ya kamata, kai ma naka ka sanya na wajen Allah subhanahu wataala. Kada manta da mu kuma da addu'o'i. Na muku fatan alkhairi. Ma'assalam.